Ruɗin duniya, ruɗin duniya, ruɗin duniya.
Kaga abin da nake faɗa maku.
Kai, yanzu wannan shine tare da Zule? A lallai Inusa zai ji labari.
Yanzu wannan shine dandalin naku?
Eh, shine inda muke taruwa da daddare.
Ai gaskiya fa 'yan ƙauye kuna jin daɗin ku wallahi. Wani wajen shaƙatawa ne da kuma haka.
Da Allah ya kai Inusa dandalin nan.
Gaskiya za a yi tashin hankali ko bari mu gani.
Wai har yanzu ban ji sauti na tashi ba, kuma kin ce nan ne kuke shaƙatawa haka.
Eh, ba yanzu zai fara tashi ba sai yamma ta fara shi.
Ai kuma muna nan har yamma saboda na ji daɗin yanayin wajen gaskiya.
Waye wannan nake ganin ki da shi?
Yayana ne.
Me? Dalla rufe man baki ki ce man wani yayan naki. Na taɓa ganin ki tare da wani yayan. Kina da wani yaya ne?
Eh, yayana ne, daga birni muka taho da shi.
Wannan magana banza ce. Faɗa man gaskiya, dama Alasan ya zo ya gaya mani, ina ƙaryatawa ina cewa ina ba haka bane. Ina ɗauka komai ƙarya na share shi. Zulai za ki zo ki ma haka. Ba haka bane. Zulai ba za ta taɓa yaudara na ba. Ashe hakan za ta iya faruwa.
Ai ba yaudaran ka ne ba. Ya za a ce na yaudare ka?
Kawayya, haba da Allah. Wannan wani gara da shi haka za ki zo haba da Allah.
Wai Zulai wane ne wannan ne?
Inusa ne.
Waye Inusa?
Wanda muke tare da shi a ƙauye.
Dama kina da saurayi shine baki faɗa min ba? Wannan garin ƙauyen zai zo yana ci miki mutunci a gabana, bai sai da nake da ke bane?
Dubanni da kyau ha gani.
Bai sai da nake da ke bane?
Dubanni da kyau.
Mata magana a gabana.
Ka san ko waye ne?
Me yake faruwa ne Inusa? Me yake faruwa?
Dan Allah ka ƙyale ni da shi.
Malam kai ba ne a garin, ban taba ganin ka ba.
Wannan kawai ya zo ya same mu a waje tare da ita.
To mu Mu nan ba a mana faɗa wannan Ba a mana faɗa a garin.
Ya san yadda nake da ita. Ya san ya nake da ita. Ya zo kawai sai gaggaya mata magana yake yi. Sha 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 kawai.
Wannan ai baƙo ne zo.
Allah ka ƙyale.
Ka san ko wani ko ka san ko ni waye kuwa? Ka san ko da wa kake kuwa?
Malam ba haka To zan kai magana Zan kai magana ko zan kai magana.
Sai na sa ma'aikata sun kama ka. Sai na sa ma'aikata sun kama ka. Allah zo mutum zo zo mutum. Sai na sa ma'aikata sun kama ka.
Samu rashi zatona daga Allah ne, ruɗin duniya shi ke sabawa kwaɗayin da zai kuka. Wasu sun makance suna safarar ƙwaya, wasu sun kasance suna satar yara.
Ajiye masha. Ki wuce, na kira shi. In kin je sai ki ce ya kira ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhaji, na lafiya? An zo lafiya? Alhamdulillah. Bismillah. A baƙo kai ne?
Ai wannan shine wajen wanda malam babba ya turo daga can ƙauye, kuma wanda na gaya ma wancan sati da muka haɗu.
Ta zo lafiya mana?
Ina wani?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Aikin. Alhamdulillah, ya iyali. Masha Allah, aiki.
Alhamdulillah.
Alhaji, na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki kuma ya ɗalibai?
Alhamdulillah.
Ya iyali?
Lafiya, ƙalau, mun gode Allah.
Ya ce Alhaji ai Harkokin nan fa alhamdulillah komai yana tafiya daidai da ya kamata.
To masha Allah.
Wallahi tallahi.
Mun gode Allah.
Kaya dai ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a riƙa shigo da waɗansu sababbi mabacin waɗanda muke yi a kai.
Alhamdulillah. Wato ka san ban katse ka ba. Baka taɓa kawo kayan da suka karɓu sosai kamar wannan kayan da ka kawo a kwanaki ba.
Wanne kenan? Ka san kayayyakin da aka kawo da yawa ce.
Wato wannan shinkafar, tatacciyar shinkafar nan buhu 150 da aka kawo.
Ok, eh, alhamdulillah.
Gaskiya ta samu karɓuwa ƙwarai da gaske.
Ai babban kamfani ne, kamfanin suna ƙoƙari wajen tace shinkafa da kuma ƙoƙari wajen ingancinta. Wallahi tabbas suna ƙoƙari sosai.
Wato yanzu abin da ke faruwa ma ana buƙatar kamar buhu 1000. Ya za a samu a sati ɗaya?
Buhu 1000 ake so ne? To yanzu Alhaji ina da zaka bar lokaci daga nan daga yau zuwa kwana 3. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun same ta insha Allah.
Masha Allah, a ƙoƙarta sosai da Allah, dan ana buƙatar ta sosai ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Wato wacce shinkafar kamar a kan farashin nawa aka ba mu ma?
Eh, waccan ina ga akan 25,000 na baka su.
Eh, haka ne.
25,000 insha Allah.
To ba damuwa Alhaji.
Ba damuwa.
Da Allah ina buƙatar ka sake turo min da lambar account ɗinka.
Ok, ba damuwa. In na koma insha Allah dai da shi zan turo maka. In Allah ya yarda.
Alhamdulillah.
Allah ya Mun gode Alhaji.
Mun gode fa. Yawwa. A sauka lafiya malam. Alhamdulillah. Sauka lafiya.
Alhamdulillah.
Gaskiya na ji daɗin ganin gonar nan ta inda ke kyau.
Allah.
Aba Yunusa, duk mutumin da ya samu gonar ta aiki a irin wannan, ai dole lalla in murna da farin ciki.
A gaskiya dole ka yi murna. Kuma ai masara ta fito ta yi kyau.
Ranar nan a dandali gaskiya Yunusa ka tsaya sanya. Ni da ce kafin san kira izo bakon da ka same ni da zai kana zuwa kawai ka rufe mai gida duka.
Allah. Ai haka ni so son ni in mashi aiki da kyau da kyau. Kawai dai dan san kira ya zo ne ya zo ya abin gamu.
Gaskiya Yunusa ka tsaya sanya. Magana gaskiya ka tsaya sanya. Bai dace a ce kana zuwa wa magana za ka wannan
Wai ba haka da ni zo ba? Ba haka da ni zo ba ne? A husashi ni so son ni in ɗaga shi in buge a ƙasa.
Kallon ruwa wallahi ba
Kawai dai daga su san kira sun zo ne kawai.
Kamar inda kuke kai da Zulai Inusa, wai amma ka tsaya yi masa wani bayani. Yanzu ma ita ma Zulai banda ma wannan Allah ya tuwo saboda ta dawo daga birni kawai za ta tana yawo da wani namiji, kowa yi wannan namiji take wani yawo da shi Allah.
Kai dai bari kawai.
Ai bai ma dace ma ta yawo da kowanne namiji wa Allah to ko da yayanta ne. A Inusa, in dai za ta yi maka halaccin soyayya da kake mata.
Gaskiya shi na sa kake burge na kana so na da Zulai sosai.
Kai ke Ai ni kawai Allah dai kai mu ranar bikin nan saboda
Alasan. Gaskiya ne Allah ya kai mu. Dan akwai shagali ranar nan fa.
Kai mu dai mu sha shagali wallahi.
San kira akan bayanin da ka yi min da nasu Alasa, ka je ka zo min da su don mu san yadda za mu bi da su ko kuwa?
An gama, an gama.
Wa alaikum salam.
Ga su nan taho da su.
Inusa, san kira ya kawo min ka shedinka da kai da bako kuna faɗa. Me ya haddasa wannan faɗa?
Alasan ne ya zo ya iske ni da sauri haka ya iske ni ina zaune na. Ya zo yana gaya mai ya ga wani saurayi tare da Zulai. To abin da ya sa kawai na zo hasashe ni na ma ya zaton ma ƙarya yake min. To ina zuwa kawai sai na gan su tare. To sai abin ya ban mamaki ya ta abin dai sai a hankali kawai duk lokacin da hargice shi. To ka ji abin da ke faruwa.
Bako da yake ba mu san sunanka ba, bako ya sunanka?
Allah ƙara lafiya ranka ya Allah ya zamanin sarki. Sunana Sadiq. Sannan kuma ni ba a nan nake ba. Na zo ne daga can birni. Kuma ko da na zo na fito ne yawon shawagi haka ni da Zulai. Saboda Zulai 'yar uwata ce. 'Yar uwata ce ta jini.
Ba wani abu da ke tsakanina da Zulai in ba amana ta 'yan uwantaka ba. To mun fito dai haka zagaye gari, ina ganin gari tana nuna min dai yadda yanayin karkara take. Sakamakon rabona da garin nan tun sanda ina ɗan ƙarami. Sai bana Allah ya nufa na ce zan biyo Zulai daga gida. Tunda ni ma ɗin nan ɗin asalin mahaifina a nan yake. Kaga ko ni ma ai nan tawa ce.
A garinka ne.
To sai wata rana mun fita nan dandali. Mun zo dai muna ɗan dai haka tare da Zulai. Sai wannan bawan Allah ya zo ya same mu a wurin. Sai na ga yana ƙoƙarin ya ci wa Zulai mutunci a gabana. Sakamakon ni kuma a matsayinta na 'yar uwata ba zan iya jure haka ba. Shine dalilin da ya saka na tanka masa har muka samu wannan matsalar tsakanina da shi. To ni ma na ji daɗin wannan maganar da muke a gabanka yanzu. Shi yasa nake faɗan wannan maganar, don ko sallama na masa baya amsawa. Kaga kenan akwai wani mugun nufi a zuciyarsa. Ni abin bai min daɗi ba gaskiya ranka ya daɗe. Kuma na ji daɗin wannan kiran namu da kai, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Godiya nake ranka ya daɗe, godiya nake.
Masha Allah, Inusa ka kai toshi gidan su Zulai. Ka aure ta? Eh? To baka da wani hurumin da zaka hana wani saurayi ta yata da kuma har ya gaya maka cewa wannan ɗan uwanta ne, yayanta ne.
Gaskiya ne ranka.
Bai kamata ba. Duk abin da za ka yi ka tsaya ka yi bincike, ka tabbatar da gaskiya ne.
Ai ranka ya daɗe. A lokacin ina hasashe saboda shi Alasan shi ya gaya min kuma ya ce da gaske ne, kuma ni a lokacin ban san ta da wani ba. Ban san tana ma da wani ɗan uwa a cikin wani ɓangaren ba.
To ai ya gaya maka cewa shi ɗan birni ne.
Ai ban duk ban sani ba gaskiya.
San ƙira.
Ranka daɗe.
Alasan.
Alasan shi zai gaya maka?
Gaskiya ne.
Shi zai gaya maka wannan abu?
Haka ne.
Ranka daɗe, Alasan ya haddasa wannan fitina. Kuma mai tsohon laifi ne a wannan fadar.
Ya kamata a
Ka sani a baya ya haɗa wannan rigimar, ya haɗa an kawo gabanka, ka ya sasanta, an kawo ka sasanta. Sai an ɗauki mataki akan wannan.
A je a kira mana shi. Dama na a wannan gargaɗin na ƙarshe da na yi masa na ce hukunci zai hau kan shi.
An gama.
A je a taho mana da shi.
An gama ranka daɗe.
A je a zo mana da shi. A gari na ba na ɗaukar wannan. Ga damuwar da muke ciki kuma mutane ku zo kuna abin nan ɗinmu, gaskiya ba na ɗaukar wannan abun. Bari yanzu.
Ai ni babu abun da yake damuna a garin nan kamar. Amma alaikum assalam.
Alasan, fada na neman ka.
Ranka shi daɗe, lafiya?
Lafiya, idan mun je ka masa bayani. Sa takalman, sa takalman, wuce mu.
Amma ranka ya daɗe, lafiya lau aiko.
Lafiya, wuce mu.
Ba komai dai ko?
Ba komai.
Ala Alasan.
Idan ya je ya musu bayani.
Ko baka ce.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Salamu alaikum ranka shi daɗe. Barkanmu da wuni.
Gyara zaman ka da gaban fada kake.
Alasan.
Ranka shi daɗe. Allah shi kara mana.
Ba na raba ka da ka ɗauki magana gurin wannan, ka ɗauki magana gurin wannan, a kai gurin wannan ba. Yanzu ga shi nan ka haɗa Inusa da baƙo. Me dalili?
Allah shi baka yawan rai. Ai ba wai haɗi ne ba ranka shi daɗe. Akan hanya ta ta dawowa ne nan daga dandali shine na gansu tare da gidan Zulai, kuma ni ban san inda suke ba, shine nan bayan na haɗu da Inusa na ce na ganta tare da saurayi.
To ka yi bincike?
To ai ranka shi daɗe, na ga Inusa abokina ne, kuma in na ga Zulai tare da saurayi ranka shi daɗe, in ban faɗa ma ba gani nake ai kamar na ci amanarsa.
To ai bai aure ta ba. Ko ya aure ta? Ya kai kuɗi?
Allah ya
Tambayar ka nake yi, ya kai kuɗi?
Allah shi baka yawan rai.
San ƙira.
Tuba nake.
Dama ka gaya min tsohon mai laifi ne kuma na sani.
Kwarai da gaske.
A yi mai hukunci.
Tuba nake ranka shi daɗe.
A yi mai hukunci.
Tuba nake.
Sai fa ai hukuncin tunda sarki ya ce ai.
Hukuncin nan ba
Ranka shi daɗe, tuba nake.
Koma daga can.
Sai fa ai hukuncin nan.
Tuba nake, ranka shi daɗe.
Miƙe nan, miƙe nan, miƙe nan. Ba cikin ka.
Ana fada
Kwanta, kwanta.
Kwanta za ka yi da kyau.
Ranka shi daɗe, tuba nake.
Kwanta za ka yi da kyau.
Kai. Ka so ka riƙe mun kafa.
Ta da kyau. In baka san fada ba za ka san fada.
Ka so ka riƙe mu, riƙe mu hannayen.
In baka san fada ba za ka san fada.
Ranka daɗe, 40 ne?
Ranka shi daɗe, tuba nake.
40 ne?
5 za ka yi mai. Ya isa.
Za ka ƙara halinka ne.
Ai mai hukunci irin haka saboda wata rana ko wani na cikin garin nan ya yi muna haka, dole mu hukunta shi.
Ranka daɗe. Bulalan nan sun rena ta ba ta yi kaɗan.
Tuba nake, ranka shi daɗe. Ni ban ce da Inusa ya je yi faɗa da kowa ba, ranka shi daɗe. Na faɗa masa ne kawai, ni ba wai dan ije yi faɗa da mutane ba.
Kai, ya isa. Ranka daɗe, bulalan nan ba ta ishe shi ba.
Ranka shi daɗe.
Ba ta ishe shi ba.
Tuba nake, ranka shi daɗe.
Alasan, an yi ma gargaɗin farko, na biyu. Fada mu fada ce mai adalci.
Gaskiya ne.
Fada ce mai adalci.
Ya sani, ranka daɗe, ya sani.
Mun yi maka hukunci ne domin duk wani ɗan ƙauyen nan, wani ɗan karkaran nan, in yi kwatankwacin abin da ya maka, za mu hukunta shi gwargwado yadda ya kamata. Daidai laifinka, daidai abin da za mu yi ma. Inusa, na dawo kanka. Duk abin da aka kawo maka, ka zan bincike kafin ka aiwatar da abin da ya kamata ka aiwatar.
Na gode, ranka ya daɗe.
Da ka gan shi tare da ita, shi baƙon, akwai fada, akwai manya, akwai iyayen yarinya, sai ka ji ka gaya musu, sun san shi.
Gaskiya ne, ranka daɗe.
A bincika a gani, eh, in haka ne shikenan, in ba haka ba ne, kaga shi yanzu bayanin da ka zo da shi baka da gaskiya ko kaɗan.
To ranka daɗe, in ba ma rahin tunani irin nasu ba. Sun san fadan nan fada ce mai adalci. Ko waye kai, ko bako ne ka zo garin nan, in ba ka da gaskiya fa sai mun ma hukunci. In ɗan gari ne kai, duk gatan ka a gari, kai rahin gaskiya sai mun maka hukunci.
Gaskiya ne.
To ina batun da ganin an zo an gaya maka magana ka zo ka hau faɗa? Ka zo ka kawo fada mana. Ba kukan da zaka kawo ba za a share maka ba. Ka taɓa kawo fada kuka ba share ma ba? Akan me zaka je ka ɗauki hukunci da kanka? Ka kiyaye. Bako, kaji yanda kaji mu yanda muke tsarin fadar mu. Kar ka zo gari ka tada mutane hayaniya. Ka wanda ka zuwanka na farko fada kenan. Kar a sake kawo kana.
Ai wato ranka ya daɗe.
Ya isa. Ba zancen ka muke so ba, magana ce muka gaya maka ta hukuncin mu na fada da muke. Kuma da adalcin da fada take. Wannan shine wannan. Godiya yake, ranka.
Godiya nake, ranka ya daɗe. Allah ya ƙara lafiya.
Tashi.
Tuba nake, ranka.
Allah ya ƙara girma, ranka ya daɗe. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
A zauna da kowa lafiya.
Insha Allah, mun gode. Sai an jima.
Wallahi Inusa, babu ni babu kai wallahi. Babu ni babu kai wallahi Inusa, babu ni babu kai. Dan me zan zo in ɗau zance in gaya maka je ka kai gaban sarki?
To kai haƙuri, kai haƙuri, ni ma ban san hakan za ta kasance ba.
Wanda irin baka san hakan za ta kasance ba?
Ka a zo da kai fara ba. Kai haƙuri.
Babu ni babu kai Inusa, babu zancen wani in yi haƙuri, babu ni babu kai. Duk dukan da aka yi mun a wannan fadar, baka ga irin dukan da aka yi mun a fada ba?
Na gani, amma kai haƙuri.
In yi haƙuri akan me? Wallahi Inusa, babu ni babu kai wallahi. Babu ni babu kai Inusa, wallahi babu ni babu kai.
Ruɗin duniya. Wasu mai kuɗi suke biya aje su a ruɗin duniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, kai kake tafe?
Wallahi. Dama mantawa na yi ban maka bayani ba.
Na'am.
Lokacin da muka zo tuna so in maka bayani, sai Allah ya mantar da ni.
Na'am.
Yauwa, dangane da bayani da na ji kuna ta yi na dukiyoyi da kayayyaki. To sai na ga cewar bai kamata na son abu kuma in tafi in baka hakan.
Gaskiya ne.
Ci to da shi.
Haka ne.
Saboda shi yanzu kana naka ne, Allah na nashi.
Ƙwarai.
Ka san ga mutane kuma kowa wannan sai zo ya sa maka ido akan yanayin kasuwancinka. Bin ma da yake damun Alaji kenan, kuma Allah ya taimaka muka sa masa hannu akan lamarin.
Na'am.
To wayansu addu'o'i ne na zo in baka, wanda idan Allah ya sa ka ɗora ƙafarka a kai Kuma ka tsaya, to insha Allah komai naka zai dinga tafiya lafiya lau.
Na'am.
Yawwa, muna so ka kasance mai yawaita lafulfulu a kan lokaci, kuma ka kasance a cikin tsarki saboda sharrin muyagun mutane.
Na'am.
Sannan ka kasance mai yawanta lazumin yaran zaƙu, saboda yana kawo falala ga dukkanin wanda ke yi.
Na'am.
Domin ayyukan da kuke yi arziki ne yake wadatuwa a cikinsa, domin kasuwancin da kuke yi kuɗi ne kuke magana, dukiya ce ake magana. To wani kuma gashi kuna tare da shi amma baka san wane ne shi ba.
Na'am.
Ka san Bahaushe ya ce makashin ka yana tare da kai.
Gaskiya ne.
To wannan shine yasa dalilin da yasa ce bari in zo in gaya maka, saboda yana da kyau idan ka ga mutum yana cikin wata haɗara ka taimaka masa.
Gaskiya ne.
Yawwa, shine abin da
Gaskiya ne. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na ji daɗi, Allah ya saka da alheri malam.
Amin, amin.
Domin dama ai ta rayuwa kamar yadda ka faɗa ne, gaskiya yanzu lamarin sai da addu'a. Addu'a. Kuma alhamdulillah kaga ka zo min da kanka domin ka taimaka. To na gode sosai, Allah Ubangiji kuma ya taimake mu baki ɗaya. Allah kuma ya amsa.
Amin.
Musamman ma mu da muke kan wannan hanya ta jami'a. Gashi kuma yanzu ma muna sa ran Allah da nan da sabon wata mai kamawa za a mun shugaban wannan shiya da muke ciki a wannan jami'a.
Alhamdulillah.
Insha Allah. Sannan kuma ka sani kamar yadda kuka zo ɗazu da Alhaji Nuhu abokina, harkokin kasuwanci ma suna nan suna ta tafiya. Wanda gaba ɗaya ma akwai wani kamfani da muke so mu buɗe kwanan nan. Sirrin kuɗaɗen ajiyar da sauransu duk suna cikin wannan fefe da kake gani. Wanda kuma in Allah ya yarda nan.
Mu ne 'yan Nasiha Film Production na garin Sabo Ibadan, dukan mu muna yin murna, gashi nan mun yi harama a bikin sai da Aisha, Aisha amarya.
Aure wata ni'ima ce da Allah saukar babba, masoya sai ku ji daɗi ku raya sunnar manzo.
Ɗan ƙungiyar Nasiha mun zo mu nuna murna, daraktan mu yana murna.
An yi auren so da ƙauna.
Ni Aliyu na yi murna, Bello Dalija na murna.
An yi auren so da ƙauna.
Sama'ila na ga yana murna, ga Marwan yana murna.
An yi auren so da ƙauna.
Uba ɗan Lami na murna, Salisu Bauchi na murna.
An yi auren so da ƙauna.
Bishirin na ga yana murna, ga a rayuwa na murna.
An yi auren so da ƙauna.
Jafar na ga yana murna, Bizango yana murna.
An yi auren so da ƙauna.
Tanimu gashi yana murna, Hassan ma na ga yana murna.
An yi auren so da ƙauna.
Namomi na ga yana murna, Kamalu gashi yana murna.
An yi auren so da ƙauna.
Gashi Balarabe na murna, Audullahi na murna.
An yi auren so da ƙauna.
Baba Nasiru na murna, Ibrahim na murna.
An yi auren so da ƙauna.
Rabi'u Duniya na murna, Usaini Alake na murna.
An yi auren so da ƙauna.
Malam Haruna na murna, Fulani na ga yana murna.
An yi auren so da ƙauna.
Umar na ga yana murna, Musubahu na murna.
An yi auren so da ƙauna.
Abdul na ga yana murna, Buhari shi ma na murna.
An yi auren so da ƙauna.
Baban nan na ga yana murna, Habu shi ma na murna.
An yi auren so da ƙauna.
Ummi na ga tana murna, Aisha ma tana murna.
An yi auren so da ƙauna.
Masharafa na ga tana murna, Shamsiya Riza na murna.
An yi auren
To, assalamu alaikum masu kallon mu. Wannan shiri na Ruɗin Duniya wanda muke gabatarwa a yau, kun ga kaɗan daga cikin yadda aikin ke tafiya. Kuma ina jawo hankalin ku masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Sabo Ibadan. Idan ka ci gaba da kallon wannan shiri, kana bibiyan mu wannan muke saki duk ranar Alhamis bayan ƙarfe 9. Insha Allahu za ka samu dukkanin abin da kake muradi wanda fim yake gamsar dan adam a ciki. Ina mana fatan alkhairi daga mu har ku masu kallon mu. Allah ya ba mu abin da zai zamto shine mafi alkhairi a gare mu. Ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Duk sanda muka ɗora shirin mu za ku samu labarin shi. Mun gode. Zum zum.
San kira mun dawo kanka.
Ni nake Haruna Barista, ɗaya daga cikin membobi wanda ake shirin Ruɗin Duniya. Ni ne yake a matsayin Sankira. Wannan shine ayyukan da muka gabatar a yau. Ga mu da sauran ma'aikatan.
To sarki, mun dawo kanka.
Sarki, an dawo kanka.
Jiki jikan jiki bakin buwaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Hamza, wanda aka fi sani da Barista Abdullahi Suwaga a nan Ibadan. To wannan shirin na Ruɗin Duniya nawa ne, naku ne ku masu kallo. Da haka ku taimaka, mu taimaka da addu'a domin Ruɗin Duniya ya ƙayata. Allah ya sa wannan Ruɗin Duniya zai ƙayata, ya ƙayata ne, ya ƙayata ku.
Allah ya sa zai zamto wa'azi a gare mu, ya zamto wa'azi a gare ku, kuma zai zamto nishaɗi a gare ku, zamto nishaɗi a gare mu. Allah ya wani jagora. Hassan Aliyu sunana.
Mai suna.
Assalamu alaikum. Sunana Usaini Alake Iyabo a nan garin Ibadan. Jama'a, wannan shirin fim da muke a mana addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara mana ɗaukaka, ya ƙara mana buɗi. Kuma masu kallo, Allah ya sa abin ya ƙara shiga cikin zukatanku. Sunana a fim ɗin Dila. Sunana amma Usaini Alake Iyabo a Sabon Ibadan. Allah ya sa mu dace da annabi.
Dambu Sai da ruwa.
Gaskiya ne.
Yawo ya.
Ni na manta ma ban faɗi sarki ba, ban faɗi suna na sarki ba. Dole na fito.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun ga kyau bara a wanke ta ma yau.
Sunana Ali Babban Yaro Hayan Alhaji. Amma a ƙauye na fito Inusa. To, wannan fim mai suna Ruɗin Duniya, muna so Allah ya haskaka mana shi, ya sa ko ina a san mu sosai. Ya Allah, Allah ka ba mu sa'a, ka taimaka mana, ka sa wa fim ya haskaka ko ina. To, amin su
YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan, domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun ganku a sha kallo lafiya.